Fitilar dare.
Kashi na huɗu.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. Fitilar dare, fitilar dare mai kora duhu sarayya, fitilar dare mai kora baki kwarayya, fitilar dare mai sanya ido ganin komai.
Rama.
Na'am mai gida.
Kai Rama. Wato damuna bana fa Rama abu sai addu'a.
To ya za a yi mai gida, ai sai haƙuri.
To ya za a yi, abu ne dama wanda muka saba dai kaka da kakanni muka taso a ciki. Dole a yi haƙura ko?
To ya za a yi, haka za a yi.
To wallahi Allah.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ka daga jin salama ka fara nan layi.
Wannan tsinan ne. Wallahi tsinan nan ne.
Wa kenan?
Sarkin fawa.
Sarkin fawa kuma?
Maza, je ki ce mai bana nan. Ki sauri ki ce bana nan.
Ce baka nan? Alaikar salamu. Sanda zuwa.
Yawwa, sanninki.
Yawwa, ina yini?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Yawwa, sannu.
Lafiya kalau. Mai gidan yana ciki ne?
A'a, ɗazun nan ya fita kuma.
Inna lillahi.
Kun yi saɓani kenan.
To, dama neman sa nake da gaggawa. Dan Allah idan ya dawo, ki ce masa ina son ganin sa ya zo ya same ni da wurwuri.
Wani abu ne?
A'a, ba komai.
To shikenan.
Idan kika yi masa wannan bayanin ya san me yake tafa da ni.
To shikenan, zan faɗa mai Allah ya yi.
Ki faɗa masa. Ina son ganin sa da gaggawa ya zo guri na.
Insha Allah zai zo.
Yawwa.
Zan faɗa mai. Mai gida? Mai gida, ina kai ne? Mai gida?
Na wace nan?
Ah, ina ka shiga kuma?
A Rama.
Kuma da ka jin sallama baka san waye ba sai ka buya?
Ke Mutumin nan masifaffe ne, jarababbe ne, bala'e ne.
Me na buyan to?
Abu da aka ce miki sarkin fawa.
To?
Shi fa inda kika san yana jin kanshi na, kamar ki sa turare yana jin kanshi. Zai iya zai hauro.
To banda abin ka san dai ba zai shigo cikin gidan nan ba, a iyakacin sa dai waje anan zai tsaya.
Ke da nan ke biki san bala'in mutumin nan ba. Ki sani ba.
To shikenan. Yanzu duk ba wannan ba dai, yanzu magana kuɗin nan ne, dan Allah dan Annabi mai gida ka daure ka gangada a haɗa kuɗin nan a bashi ko ma samu kwanciyar hankali a gidan nan. Da ka jin salama ka shiga ban ɗaki ka ɓuya?
Ke fa ƙaramar matsala ta da ke fa sai fa a hankali.
Ai kai baka ɗaukar shawara, ka dai nemi kuɗin nan a bashi mu samu zaman lafiya a gidan nan.
To na ji, zan nema. Amma ni fa bana son wannan wa'azi wa'azin naki.
To shikenan.
Kuɗin da ake ci ne. Naga ke da ke muke zuwa mu ci kuɗin nan.
To a dai nema a bashi kuɗin nan.
To za a bayar. Za a bayar, insha
To na samu kwanciyar hankali, mutum izo da yayi salama ka ringa ɓuya?
To za a bayar, za a bayar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Ni ne, Ashiru ne.
Bismillah, shigo.
Yawa. Ya ci barka dai.
Yawa.
Ya aiki, an wani lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Yawa, to dama dai abin da ke tafa da ni ina da yau wata matsala ne ya ce. Shine na ce to bari dai yanzu in same ka. Na tabbata insha Allah in na zo za ka iya taimaka min.
To.
A matsalar tawa gaskiya aron kuɗi nake nema. Eh, a taimaka a bani aron kuɗi, wasu yan abubuwa ne shi sun shige min duhu wallahi.
To. Malam Ashiru, ka san ni sare ba na ba da aron kuɗi. Takin zamani nake bayarwa bashi. In ka yadda in baka takin zamani bashi, daga baya ka dawo ka saida mun in baka kuɗi.
To, ba komai Alhaji, na yadda.
Bayan haka kuma akwai sharuɗa.
Sharuɗa kuma Alhaji?
Sai an yi rubutu. Shine sharaɗi na farko.
To.
Kuma duk karkarar nan babu mai iya rubutun da alƙali ka ganewa sai Bala. Bala kuma sai an tura binni an ɗauko shi.
Wai Bala a kawo kenan kake nufi?
Bala a kawo.
To.
In ya zo kuma ya yi rubutu yana kan wuyanka.
To, ba matsala Alhaji, ba matsala.
Sharaɗi na uku, a cikin rubutun da zai yi a kwanakin da ka ɗauka za ka biya, ba za ka ƙara kwana ko ɗaya ba. In ka ƙara kwana ko ɗaya, gonar da taka ta zama tawa. Sharaɗi na huɗu, yaushe ma kake son kuɗin?
Yau nake son zan samu.
To ban da yau, ba za su samu ba yau. Idan kana so Ka dawo jibi. Jibi zan sa a kira Bala a kawu ya zo.
To shikenan, ba matsala ya ce. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ni bari zan koma.
To shikenan.
Sai jibin zan zo.
To.
To shikenan.
To.
A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gidan ba kowa da muke ta sallama? Au haka yake tafiya yake barin gidan ba kowa don ba shi da asara?
Gashi kuwa, kina gani? Na gaya miki mutumin nan fa bai damu da ni ba, bai damu da ni ba.
Eh,
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Gogo?
Na'am.
Gogo, sannu gogo.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Yanzu kuke tafe?
Yanzu muke tafe mana, ka bar gida a buɗe ba kowa. Muna ta sallama, muna ta sallama. Ba ka da asara a zo a yashe mata ka.
A ba haka ba ne gogo wallahi. Ina nan ƙofar gida ina kallon kowa, yanzu ma hango ku ne za ku shigo shine sai na taho da sauri. Sannu da zuwa, ya hanya?
Yawwa, lafiya ƙalau.
Yawa, sannu gogo.
To gashi nan na dawo maka da matarka.
Yawwa.
To abin da nake so da kai.
Na'am.
An yi na farko, to kar a yi na biyu.
To alhamdulillah.
An yi na farko, kar a yi na biyu.
Ina, ai ba za a koma ba gogo.
Ba na buƙatar irin wannan abu.
Insha Allah.
An yi abu rimi-rimi, kana so tana so, kuma daga baya tsiya ta bullo.
Ki yi haƙuri gwaggo, wallahi akwai soyayya tsaka mai ƙarfi ma. Ki haƙuri.
To ko kuma kana zuba zama can majalisar da kuka saba ne?
Ah, ita ta sani kullum na gida.
Ba wani ni bai damu da ni ba. Bai damu da ni ba.
To ai na ga halama, na ga halama, to gashi nan dai na dawo maka da ita.
Ya haka? Ki haƙuri. To.
Wallahi tallahi kar a sake na biyu. In aka sake na biyu, wallahi tallahi ba kai ba ita.
A yi haƙuri. A yi haƙuri. A'a gwaggo.
Ba zan dawo da ita ba kuma auren kashe shi zan yi wallahi.
Gwaggo da na kiran haihata haihata, in Allah yadda muna nan ni da ita ai mutuka raba.
Gaya min duk abin da ike miki, ga ki ga shi ga ni.
To goggo, ba an yi masalaha ba kuma ai da tone-tone gwaggo.
Ba wani maslaha, ni kin ga tun ba na gaya miki ba dama bai damu da damuwata ba.
Eh.
Duk abin da na gaya masa baya ɗaukar shawara ta, don haka ni gaskiya ni abu ɗaya nake so, kai ya kai min wannan almajirancin, ba na so, ba na so. Yawwa.
To kai waye kai ka almajiranci da zaka ɗauki jika za ka almajiranci?
Gogo.
To ban yadda ba.
Ashe ma ba ta feɗe miki burin hawutsiya ba.
To kai sai
Ba na son fa tone-tone.
To ka tona mana, in ka tona kanka zaka tona wa.
A'a gogo. A'a, Yahudawa fa take so a kaiwa fa a ba su amana.
Me Yahudawa?
Dama ana bawa Yahuda amana? Makarantar fa gogo a bar tone-tone.
Ni dai a tona.
A yi mana dai addu'a mu zauna lafiya. Dan Allah gogo, gogo na tsuguna.
Gaya mun, gaya mun. To.
Dan Muhammadu Rasulullahi dan Abdullahi.
Alaihi wasallam.
Dan Abdullahi dan Amina. Dan Allah gogo ki mana maslaha ki tafi, Allah kai ki gida lafiya. Ni wallahi dan ba ni da canji ne ma sai in ba ki ki hau dan sahu.
Ba ruwana.
Ta ce maka ba ta da kuɗin mota?
To gogo.
Haka kawai? Ni wallahi tallahi ba zan yarda da wannan ba. Kar in ji kar in gani. To na tafi.
To a sauka lafiya gogo, Allah ya kai ki gida lafiya. Allah ya kai ki kuma ya kike haka? Menene amfanin haka?
Ya ba zan yi ba. Ya ba zan yi ba.
Ke
Na riga na gaya maka ni ba na son ka kai ɗana wani almajiranci, kana ka zo ka nace sai ka kai shi.
Ke yanzu kina ganin riba a gurin Yahudawa? Menene amfanin Yahudawa? Kullum ba ni wani abu da ake faɗa ma ya yake da suna ma wani abu da yake ci kullum ba cutan mu suke yi fa.
Kai kaga cuta, ka cutar da suke yi.
Kullum A ce a rage haihuwa, a ce a yi waye, duk dai abubuwa barkatai duk gasu nan.
Taimakon mu suke yi.
Ni dai kawai ki bari mu kai yaron nan ya zama hafizi, yanzu ya zo kina bacci yana a'udhu billahi minash shaitan, ko kin fi so ya dinga wani sa'a ba ta da zuwa ne ne. Haba da Allah, Larai ki bari mu zauna lafiya. Allah ya mana albarka da iyalinmu.
Ni sai ka mun alƙawari in ka fasa kai shi. Ni fa ba za ka kai min da almajiranci ba.
Ja.
To, kaga dai abu tun ana cewa yau gobe ne, yau gobe ne, gashi Allah ya kawo lokacin tafiyarka. Abu ya zo kusa-kusa. Tun abu yana nesa ana magana tafiyar nan tafiyar nan zuwa karatun nan naka, to gashi abu ya zo kusa.
Gaskiya ne.
Ni nasiha ta a gare ka.
Ina ji mama.
Kula da abin da ka je yi.
In Allah yadda zan yadda kika ce.
Ka gane ko shi neman ilimi dan haƙuri ne.
Eh.
Abin da Allah ya sa ka je yi ko to ina sanda zuwa mai gida.
Yawwa, sanu da zuwa. Na ji tana ɗan yi ma nasiya ko?
Eh.
To alhamdulillahi. Za ka je wuri ne.
Haka ne baba.
Kuma idan ka je wuri, Amadu, Za ka tarar abu biyu. Akwai masoyi, akwai maki. Duk garin da ka je, duk duniyar da ka je, sai ka samu wannan abun biyu.
Gaskiya.
Sai kai haƙuri. Duk kuma abin da kai haƙuri a kansa, insha Allahu za ka cimma burinka.
Zan yi hakan, baba.
Kana ji ko?
Ina ji.
Ka ji abin da ake gaya maka. Mahaifiyarka na ji tana cewa neman ilimi ba a yinsa da wasa, haka yake. Ka gane?
Na gane.
To ni ma na ɗora a kai.
To.
Ka yi haƙuri da zaman duniya. Kar ka yi kwaɗayi a wurin kayan mutane.
Gaskiya.
Kar ka ɗauki kayan mutane.
To baba.
Kada ka yi ƙiwuya. Kar ka zagi na gaba da kai. Wannan abun guda biyar. Idan ka riƙe su, sun ishe ka zaman duniya.
Zan yadda ka ce insha Allah.
Yawwa. Saboda haka wannan shine nasihata a gare ka. In ka riƙe wannan abubuwa guda biyar, ka kyamaci kayan abin hannun wani saboda gudun walakanci. Ka guji ɗaukan abu ba a baka ba.
To.
Saboda za a iya kiran ka wani abu. Ka guji yi wa mutane ƙiuya inda ya girme ka kowane ne, inda ya ɗara ka, to in ya aike ka kashe.
To baba.
Gaskiya.
Kada ka ƙosa. Ka ji uku?
Na ji baba.
Kada ka kuskura ka zagi na gaba da kai.
To.
Ka ji huɗu? Na biyar, ka yi haƙuri da zaman duniya. Allah ya sa a dace abin da duk aka je nema.
Amin,
Ubangiji Allah ya biya. Allah ya baka.
Amin.
Madalla. Ni zan dan fita kuma.
To, mai gida, sai ka dawo.
Allah ka Madalla, madalla.
A dawo lafiya. Dawo lafiya.
Sai an jima.
To.
Yawwa.
Ka ji dai abin da babanka ya gaya maka. Ka gani ko?
Na ji.
Da haka duk abin da ya gaya maka dan sai hannun ka ɗauka.
Za ku same ni yadda kuka ce insha Allah.
To Allah ya bada sa'a. Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Haba dan Allah Lare, menene amfanin wannan abin da ke yi? Yanzu sai kuka kike yi, da Allah ka yi mana shiru. Kin zo kin tayarwa da yaro hankali, shi ma gashi kuka yake yi. Me amfanin haka? Yaron nan fa neman ilimi zai je. Neman ilimi zai je fa, ya samu abin da zai bauta wa Allah, sannan ya ɗauki Kur'ani ya karanta. Yanzu wataran shi kansa ya zai kula da iyalinsa, aure za a ce za a mai. Ki daina irin wannan, sai ka ci wanda za a kai shi gidan yari, ko laifi ya aikata. Dan Allah ki daina irin wannan, ni ba na son irin. Na ce ka har haɗa kayan kai kuma mana, ka zo ka tsaya, eh? Ka haɗa kayan, ka ɗauko wancan takalmin na ka tsaya kana kallo na, eh? Dan Allah ki daina wannan kukan da kike yi, ba shi da amfani. Bai kamata ki dinga kuka wallahi.
Dole ne kuka.
Ki mai addu'a, ki mai fatan alheri, ki sanya mai albarka abin da zai tafi nema. Amma kin tsaya sai faɗa kike yi. Wuce ka ɗauko takalmin ka mu tafi da Allah.
Umma, umma.
Wuce da Allah, umman gidanku ɗan banza da ƙaton kai.
Rana umma.
Dan Allah dan Annabi ki daina abin da yake yi. Bai kamata ba abin da yake, wannan ba daidai bane ba.
Ɗana guda ɗaya da nake gani nake jin daɗi ka kai shi bara almajiranci fa.
Ba Allah ne ya bamu shi ba kuma yanzu muka kai shi gurin Allah? Eh, ka ɗauko wancan tsohon takalmin naka da kake zuwa gona da shi. Haba, me amfanin irin wannan abin? Eh, yaron nan karatun Qur'ani zai je. Idan bai je ya sami ilimi ba, eh, wai baki san Allah zai tsaye da mu ba ya tambaye mu ranar alkiyama, eh, ya muka ba shi tarbiya, eh, wuce in kwana. Dauki mu, ɗauki, wuce mu je da Allah, wuce, wuce, da Allah ki daina wannan kukan da yake yi. Me yasa kike haka? Dukkan kayan da yawa haka. Sai ki ta yi ai, ba ki da aikin yi, sha sha sha, sha sha sha, mata ba hankali.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare.
A nan wannan shiri zai daga aya, sai 'yan wasan da kuka ji muryoyinsu daga Fasaha Media Concept Limited. Marubucin wannan labari, Mahmud Ai Ibrahim, tsara labari, Habibu Yaro Haruna, Sulaiman Abubakar, sai Ahmad M. Abdulkadir. Lura da tsarin labari, Bala Muhammad, ɗaukar sauti, Mustapha Adam Jeti, tace sauti, Khalid Yushau Khalid Cigari, kiɗan taushi, Musa M. Nagudu, ɗaukar nauyi, Darul Andalus Center. Shiryawa, Naja'atu Bello Jibril, umarni, Mahmud Ai Ibrahim. Za ku iya turo sakonnin ƙorafi ko jinjina ko shawara zuwa lambar mu kamar haka: 080 07026475588 ko ta lambar mu ta WhatsApp 07030288318. Za kuma ku iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na ilmantarwa ko ku turo saƙonni a shafinmu na Facebook mai suna Darul Andalus Center.
Gani ba, magana ta ilimi ba za a yi jinkiri ba. Aikin nutsuwa ake ba na rago ba, mai ilimi a waya za.